Me wannan phrase ɗin take nufi da Hausa? Stick to the right answer. Answer. Stick to the right answer. Wato yana nufin ka tsaya kan answer da ta dace. Kun gane? Za ku iya faɗan shi stick to the right answer. Stick to the right answer. So in kana so ka faɗa mutum akan yana inda inda, ka faɗa mishi kawai stick to the right answer, ka tsaya akan ansar da ta dace. To fasarar shi kenan da Hausa. So I hope wannan ya taimake mu kuma za mu yi amfani da shi a yau da gobe. Shi koyon Turanci, wa'innan abubuwan da kuke gani muke koya su ne ainihin abin da ya kamata mutum ya koya, yana mu'amala, yana sa su a cikin jadawalin maganar shi na yau da gobe. To insha Allah zai dinga ganin difference. Kullum muna kawo phrases, muna kawo maganganu, kana ɗauka ga fasarar shi, ga wannan ga fasarar shi, kana amfani da shi, kana sa shi a cikin abin da kake yau da gobe. To insha Allah za ga difference, za ga canji. Stick to the right answer, ka tsaya akan ansar da ta dace. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Kar ku manta like, follow kamar yadda kullum muke. Na gode, thank you very much.